Fruits ɗin na kawo maka, na san kana so.
Amma Anisa, kin ci amanata kafin ni da ke mu fara zaman aure.
Amma wasa kake yi ko?
Wannan kike kira wasa? Tsohon saurayinki yana kiranki a gabana kuna magana.
Laifina ne, ba laifinsa ba.
Har abada ba zan taɓa auren Fadil ba.
Kina buƙatar dawo da ni cikin rayuwarki.
Na tsane ka, ni da in rayu da kai ma gara in mutu.
Ya fita daga sabgar 'yata, domin dab nake da sama mata mijin aure.
To ke ce kike da haƙƙin aurar da ita ko ubanta mai kaji?
Wallahi ban taɓa tunanin ke yanda na ɗauke ki za ki ci amana ta ba, kwartuwa.
Wai dama akan wannan abar kyaman muke fuskantar wannan barazana?
Ita ce wadda kwanaki da daɗewa ya faɗa mun zai aura?
Eh?
Saboda me?
So ne sanadi.
Ashe baki da hankali, ban sani ba. Ashe duk karatun da kika yi na banza ne?
To ai wani lokacin muna ajiye tarbiyyar da iyayen mu suka bamu.
Akwai abin da ba zai taɓa zama gaskiya ba a cikin labarin Sadiq.
Waye ne Sadiq? Sadiq ɗin banza, Sadiq ɗin wofi?
Samu haka, ina buƙatar sirri a rayuwa. Ko duk lokacin da asirinmu ya tono, wallahi za mu shiga matsala.
Ina mai tabbatar maka, idan aure na ya lalace ko, wallahi kai ma aikin ka sai ya lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ka san yadda za ka je ka faɗa ma Nadiya gaskiya. In ba haka ba, zan tona maka asiri in fallasa ka. Dan Allah kan kai haka, Fadil. Wallahi sai na yi.
Banza, munafiki, annabi.
Gaure ta da mari.
Ka isa ka fitar da hannu kamare ta?
Kin san abin da ta aikata masa ne zaki goyi bayan ta?
Me yasa ka fifita shi sama da kowa? Ko saboda shi munafikin ka ne?
Me yasa duk wanda ya shigo rayuwa na sai ya yaudare ni? Menene laifina ne a sowai?
Dolensa sai Sadiq ya dawo ya baki haƙuri, ya durƙusa ya roƙe ki ki aure shi.
Mission accomplished. Dama kai muke nema. You are under arrest. Sergeant.
Yes, sir.
Arrest him.
So sanadi ga ni ciki zaune.